Hujja da komai.
Salamu alaikum.
Amfani da zauki malam.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da wannan lokaci.
Barka da amun lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Sani Rabi'u Alkanawi.
Sani Rabiu Alkanawi. Muna maraba da Sani Rabiu Alkanawi. Bari mi ma usulubi.
A yanzu wani ya kira na ya ce ga kanan kana live. To da an na ce masa, na ce ai kai matsoraci, tunda ni ne ke kiran ka, kai baka kira.
Sani Rabiu As-Salafi, Sani Rabiu Alkanawi kai. Sani Rabiu Alkanawi yace ni matsoraci ne. To yanzu kuma yanzu Sani Rabiu Alkanawi, yanzu ka ce min matsoraci, yanzu ka ci mutunci na.
Yanzu yana magana.
Alkanawi, ka ce mun tsaya mana.
Gaskiya sai kai kira kai bayani.
Kar ka damu.
Ka rusa abin da
Kar ka damu ba, kar hankalinka ya tashi. Kar ka damu, ka tsaya ka nutsu. Yanzu ka ce ni matsoraci ne.
Ai kai ka san
Tsaya mana da Allah. Tsaya mana da Allah, in kai haka sai a gane baka so a gane. Yanzu ka ce ni matsoraci ne, yanzu matsoraci, tsaya mana. Tsaya, ni da ka ce wa matsoraci mana, tsaya ka ji da Allah. Zan saurare ka. Zan saurare ka, Alkanawi.
Ba ka zuwa ko ina sai dai ka zo ka tara jahilai.
Zan saurare ka, ai yanzu ka zo kai muna maraba da kai kuma mun karɓe ka cikin usulubi. Amma kana shigowa sai ka ce mun matsoraci. Yanzu wannan matsoracin da ka ce mun cin mutunci ne? Tsaya mana da Allah. Ka tsaya ka ji tambaya ta mana da Allah. Ka tsaya ka ji tambaya ta, sai mutane su ga kai ne matsoracin ai. Ka banni in ka ji tambaya ta.
Zuwa sai ka zo nan ka
In ka saurari tambaya ta.
Sai ka zo ka tara jahilai, mu nan muna kiran ka, so nawa ni ne kira.
Jama'a, Alkanawi ya shigo, yana shigowa abin da ya fara da shi ya ce min ni matsoraci ne. Jama'a, wannan cin mutunci ne da zagi ko kuma mutuntawa ce da usulubi? Kaga kai anan ma gaba ɗaya ka gama ma munazarar. Saboda ce min da kai matsoraci ya nuna cewa kana ga ai abadi da waɗannan lafuzan.
Ka tara yanzu dai ka banni da Allah in yi magana.
A'a, sai ka amsa wannan, ka amsa wannan mana, sai mu ci gaba.
Tsoro ka kama nan kake so a ƙare karatun a nan.
A'a, wai na kama nan nake so a ƙare. Amsa mana, mutane suna ji. Yanzu da kace min matsoraci, sai ka amsa fa, sai ka amsa. Ka amsa, wallahi zan baka kawai wannan zaka amsa min. Ka amsa min, ka ce Tsaya mana.
Kana ji, ka guje wa Ka tsaya a nan gefe.
Tsaya mana da Allah, tsaya da Allah. Kada tsoron naka ya bayyana.
Matsoraci ne kai, matsoraci ne kai.
Yanzu da kace min matsoraci, ka yi min usulubi, wannan usulubi ne ko cin mutunci ne?
Bugowa za ka yi lokacin da ake ma.
Ba za ka amsa ba?
Shi ne ka cika namiji. Amma sai ka ƙi kai kira, sai ka zo ka tara jahilai kai ne.
Yanzu ka kira na ɗaga, ai wannan ya isa dalili, Alkanawi.
Na faɗi kai.
Da ka kira na ɗaga, ai ya isa dalili.
Ba da namba na ne kiran ka ba. Ba da namba na ne kiran.
Ko da lambar wa ka kira?
Ka ba ai da tawa.
Ko da lambar wa ka kira, Alkanawi? Ko da lambar wa ka kira? Ka kira an ɗaga.
Na san kai din matsoraci.
Wallahi ba na kallon lambar kowa. Amma yanzu ni abin da nake so jama'a ku lura da shi. Alkanawi yana cewa ni ɗin matsoraci ne, bai fa fara jawabi ba.
Ba za ka ɗauka ba.
Ya ce jawabin ma da yake tafa da shi bai fara ba, amma kun ji da kalmar da ya buɗe shine ni matsoraci ne. Wannan kalma cin mutunci ne da zagi ko kuma usulubi ne?
Matsoraci ne kai, na faɗi.
To wannan cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba ne?
Yanda ai kake faɗi, kana ji, hatta wannan istidlalin ma da kake na sahabin da ya zagi ɗansa.
A'a. A'a. A'a.
Jahilci ne, ka bari in biya ma karatu yanzu.
Kaga kaji Alkanawi ma bai ma saurare mu ba. Wane ne yace sahabin da ya zagi ɗansa?
Wannan istidlalin da kake na sahabin da ya zagi ɗan.
A ina?
Jahilci ne.
A ina aka kawo istidlali?
Kake zaga ƴaƴanka ne su.
Kaga mashirmaci. Nan tunda muka zauna, jama'a, tunda muka zauna yaushe muka yi maganar?
Ne kake zagi.
Yi magana, Alkanawi, yi magana, bismillah.
Saba wa wani abu na fahimtar ka, zaka zage shi?
Alkanawi, yi magana, muna sauraron ka.
In ya saba wani abu zaka zage shi kai yanzu? Amma ka ɗauko sahabin da ya zagi ɗansa saboda rainin hankali, wai ka zo kana istidlali wai da shi saboda ka tara jahilai. Yanzu ba babanka in ya saba wa wani abu da kake ganin ya saba, zaginsa za ka yi kai? Gaya mana, ba na amsa.
Alkanawi, ka yi magana saboda na ga hayaniya kake so a yi. Yi magana, yi maganar ka.
Wani abu da kake ganin na sunna ne, ba na amsa kowa ya ji.
Na rubuta tambayar ka idan babanka idan babanka Na rubuta, mu je.
A'a, yanzu ka ban amsa ɗaya bayan ɗaya kawai. Eh, a'a, ba na amsa ba inda za ni, ɗaya bayan ɗaya zan yi ni. Ba na amsa sannan na ci gaba.
Kai da na tambaye ka yanzu kai ta hayaniya kake amsa tambaya ta, kana shigowa ka ce min matsoraci. Na tambaye ka wannan cin mutunci ne da zagi ko ba cin mutunci ba?
Mutum ya zagi ɗansa saboda rainin hankali. Wai ka zo kana istidlali shi kan zaka zagi manyan malama. To ba na amsa idan ba ya saba
Alkanawi, in kana da ta cewa mun ji wannan, je ka.
kai ma zagi Ba na amsa.
Je ka na gaban, kana da ilimi yi magana.
Ni ɗaya bayan ɗaya zan yi. Ɗaya bayan ɗaya fa za a yi fa. Ba na amsa.
In kana da ilimi ka yi magana, Alkanawi.
Ba na amsa na ci gaba. Ina maimaita, idan babanka ya saba wa wani abu da kake ganin ya saba a bisa wancan hadisin, zagin sa za ka yi? Ba na amsa sai mu je gaba.
Kana ji, in kana da ta cewa ka yi magana, in baka da ita mu sauke ka.
Kaga da Allah ka ban amsa, ai tambaya ne.
Iya wannan ce tambayar ka?
Ban yadda ba.
Iya wannan ce tambayar ka?
Canja min tambayoyi na, ka faɗi banza, faɗi wofi, faɗi ina wajen.
Iya wannan ce tambayar ka?
Ina wajen kowa ya ji. Sannan na warware.
Mu je, faɗi tambayoyinka, faɗi tambayoyinka, duk zamu baka amsa.
Kaga yanzu ɗaya bayan ɗaya za a yi, sai ka bani amsa yau.
To ai nai ma ɗaya bayan ɗayan baka yadda ba. Tsaya mana Alkanawi, tsaya, ai magana ce ta adalci. Ni ba hayaniya nake ba, nai ma ɗaya bayan ɗayan, kana shigowa da kace matsoraci.
Amsa kawai ni.
Ka tsaya mana, tsaya mana baka amsar. Tsaya mana baka amsar, ai za a gane kai matsoraci ne in kana haka. Ba ni na yi shiru na saurare ka, kai ka kasa yin shiru ka ji ni. Da ka shigo na ɗauka ɗaya bayan ɗayan za a yi, kana ce min matsoraci. Sai na tsaya na ce to bari in tambaye ka anan, tunda ɗaya bayan ɗaya za a yi. Ce min da kai matsoraci ɗin, wannan cin mutunci da zagi ko kuma usulubi ne da ya halatta a addini? Sai ka ƙi amsa wannan tambayar, sai ka nuna ba ɗaya bayan ɗaya ke so a yi ba, so kake barka ka gama zuba, daga nan in zo in baka amsa. Idan ɗaya bayan ɗaya za a yi, sai ka ban amsar wannan tambayar da na fara yi ma. Wannan, kana ji, wannan tambayar da na fara yi ma.
Saba wani abu, zagin sa za ka yi? Ba na amsa sai mu je gaba.
Wannan tambayar da na yi ma ita za ka amsa, ni ma zan amsa ma taka tambayar.
Wato wannan kenan, wannan tambayar ba ta da amsa ko? To shikenan, sai abu na biyu. Kamar yadda na tuhumce ku da zalunci a wajen raddi, ai ka danna mana kowa ya ji inda Malam Musa ya ce babu raddul mazalim. Danna kowa ya ji. Tambaya ta biyu kenan. Danna. Ka danna, ina ji, ina ji, ina tsaye, ka danna. Ko dai kulle ni kai ba a ji na?
Wallahi ana jin ka sarai, mutane suna sauraron ka.
Tsoro ni na zo.
Mu so muke mu ji.
Eh to.
Muna jin ka, na rubuta wannan ma.
Malam Musa ya ce babu raddul mazalim, danna mun shi.
Ni muna sauraron ka, in baka da abin ce ta cewa kawai ka sauka da Allah.
Danna mun ai.
Ni ba yana sauke ka ba, in baka da ta cewa duk na rubuta abin da ka faɗa kuma zan ba da amsa. Tunda dai ɗaya bayan ɗaya kake so a yi, tunda dai na so a yi, na so in nayi magana in tambaye ka ka ban amsa. To amma tunda in ka gama ne zan yi ta, ni ma sai in yi ka gama, mu je.
Malam Musa ya ce babu raddul mazalim, ai cewa kai ya ce babu raddul mazalim.
Na ji wannan, na rubuta, mu je. In kana da wani abu, in baka da shi, in baka da shi kana ɓata mana lokaci.
A'a, danna shi kawai.
Kana ɓata mana lokaci. To ai kai baka isa ka nuna min yanda zan yi ba.
Masa kenan.
Kai din baka isa ka nuna min yanda zan yi ba.
Kaje kai masa.
In kana da na biyu dai mu je, in kana da na uku mu je, in kana da na huɗu mu je.
Kana tuhumar su da Boko Haramun, haka shi ma kai masa kenan. Kamar yadda kai wa Malam Jafar da Malam Albani ka ringa tuhumar su da Boko Haramun, shi ma haka kai masa kenan. Zaka danna shi ko a'a ƙarya kai masa? Faɗi ka ce ƙarya kai masa sai mu je gaba.
To alhamdulillah an samu na uku, Malam Jafar da Malam Albani da tuhumar su da Boko Haram, shi ma na rubuta, mu je in kana da na gaba.
Wa yadda kai musu ƙarya shi ma ƙarya kai masa, ka danna ni da Malam Musa shine ai tambayar.
Na rubuta. Na rubuta.
A'a, danna za ka yi ɗaya bayan ɗaya za a yi.
A'a. Mu je mana. Ɗaya bayan ɗaya, ai kai ka ƙita tun daga farko, mu je.
Ni babu inda za ni
Na so in ma ɗaya bayan ɗayan, amma na ga gaba ɗaya maudu'in naka ya ƙare yanzu.
Ka kasa amsa tambayar farko, kana ji?
Na ji maudu'in naka ya ƙare.
Wannan ne wai wannan wai mai karantar da usulubi ne. Ai ya tabbata ƙarya kuke yi.
Babu raddul mazalim.
Ya tabbata ƙarya kake, ya tabbata ƙarya kake wallahi. Duk magana da kuke ta usulubi ta tabbata. Eh, yawwa.
Wajibun li kulli ahadin ala kulli ahadin fi kulli halin.
Yawwa, haka muke so mu ji.
Yace wa zulma muharramun mutlaqan la yubahu bi halin. Zalunci kuke a cikin raddi, sai kun zaƙulo kalma daga ajiyunku. Wannan manajin yan bid'a ne. Ka danna shi ya ce babu raddul mazalim.
Da Allah in za ka yi magana ka yi, da Allah kana ɓata kanka lokaci.
Bana kan abin da Malam Musa ya faɗi kuma na yi raddi, amma sharri ne masa. Danna shi dai kowa ya ji ya ce babu raddul mazalim. Danna abu na biyu kenan.
Ai abu na uku ne ma kenan ko na huɗu.
Babu, sai mu je abu na uku. A'a, ni fa kana ji, tun da na fara, in ma kai shirmanka bayan na sauka ka tara jahilai ka raina musu hankali.
Shirmanka. Shirmanka, wai kuma wannan wai mai karantar da usulubi da yake cewa bai halatta ba. Kai, amma wallahi
Shirmanka bana wajen.
Wallahi
Ni san ba zan bi ka ba.
Wallahi sakarcinsa ya wuce misali. Jama'a, to kun ga wannan shine Alkanawi. Wannan shine Alkanawi. Yana kira kamar yadda abin ya faru akan idonku. Yana kira abin da ya fara ce min matsoraci. Ga kalmar sa yanzu ta ƙarshe, shirmanka. Kuma wai fa saboda akwai abin da suke sha, wai karatun da suke yi, karantarwarsu shine wai ba a amfani da irin waɗannan lafuzan a cikin da'awa. Yanzu cewa shirmanka da kai min, Alkanawi, da kace min shirmanka, wannan zagi ne, cin mutunci, ko kuma girmamawa ce da usulubi? Cewa matsoraci, wannan zagi ne da cin mutunci ko usulubi ne? Kufa in aka rabu da kufa, iyakacin wato maganganunku na farko ba za su warware kes ɗin gaba ɗaya. Shirmanka. To yanzu ni misali, saboda Allah Alkanawi, wannan usulubin da kuke ta faɗi tashi don ƙoƙarin karantar da al'umma, ya za a yi ni kuma a ce ba ni da rabo ko kaɗan? Ya za a ce ni ba ni da rabo a cikin wannan lamari na usulubi ko kaɗan? Allah bai ƙaddara da rabona ba. Duk usulubin nan a gama, amma ni ka zo kana ce min shirmanka, kana ce min matsoraci. Ina ba da muna fahimta. Sai na ce masa ya gaya mun wannan kalmar da ya faɗa zagi ne, cin mutunci, ko kuma usulubi ne wanda ya halatta. Ya halatta a salo na da'awa, tun da raddi zai mun, ko Alkanawi zai mun raddi, ya halatta ya ce mun matsoraci ko kuma kada ya haɗa da cin mutunci, kawai ya yi mun raddi yanda yake karantarwa. Karatun da suke ya tabbata ƙarya ne wannan karatu ko bai tabbata ƙarya ba ne jama'a? Wannan karatu masu fafutukar tabbatar da karatun sun kasa aiki da karatun. Dan Allah jama'a, ya tabbata ƙarya ne ko bai tabbata ƙarya ba ne wannan karatun? Sannan ku ga saboda Alkanawi wato mashirmaci ne, gaba ɗaya ma bai saurare mu ya ji me muke cewa ba. Kusan me yake cewa? Wai kana kafa hujja da hadisin wani mahaifi wanda ya zagi babansa. Jama'a, dan Allah, tunda na fara magana kan usulubi har zuwa yau, kun ji na kawo hadisin wani mahaifi da ya zagi babansa? Kun ji na kafa hujja na ce ga wani hadisi na wani mutum da ya mahaifi da ya zagi ɗansa, don haka malaman su ‘ya'yanka ne? Gaba hadisin da muke tambaya, hadisin Abdullahi ibn Abbas. Alkanawi, dan Allah ka dinga nutsuwa, ka dinga nutsuwa. Kai za a siffanta ka da tsoro da firgici, za a dinga siffanta ka da tsoro da firgici, saboda gaba ɗaya abin da muke magana ba ma shi kake ba da amsa ba. Muna tambaya ne kan hadisin Sa'id ibn Jubair wanda ya karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas daga Ubay ibn Ka'ab, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ciki Abdullahi ibn Abbas ya yi raddi ga Nauf al-Bikali, babban malami cikin tabi'ai, ya ce masa aduwullah, ya ce ƙarya yake, maƙiyin Allah. Tambayar mu kawai, wannan cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba ne? Idan ba cin mutunci ba ne, to sai mu ci gaba da amfani da wannan lafazi da Abdullahi ibn Abbas ya yi amfani da shi. Idan wannan lafazi da Abdullahi ibn Abbas ya yi amfani da shi cin mutunci ne, to sai mu gane Hadisi mai lamba ta 122 cikin Sahihul Bukhari ya kamata a yi waje da shi. Kaga mun samu Abdul Jabbar na biyu, mun samu masussuka na uku. Ina ba da muna fahimta, sai mu yi waje da hadisin. Amma kun ji ya kawo hadisin ma da gaba ɗaya tunda na zauna nan ni ban yi maganar hadisin ba. Kun ji ina maganar wani hadisi wai mahaifi ya zagi ɗansa? Jama'a, ku nake tambaya, kun ji na yi maganar wannan? Ban yi maganar wannan ba. Ya ce danna mana ina ne Musa Yusuf ya ce babu raddul mazalim. Danna mana ina ne Musa Yusuf ya ce babu raddul mazalim. To bari mu danna. Bari mu danna inda Musa Yusuf ya ce babu raddul mazalim.
Wai cewa wai in haƙƙin na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba, sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗi ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. Ba Allah
Ba gaskiya ba ne cewa duk wanda ya zalunce ka in baka yafe ba Allah ba zai yafe ba, ya ce ba gaskiya ba ne. To me ma'anar wannan maganar? Alkanawi, me ka sha ne? Me ma'anar wannan maganar? Shine babu raddul mazalim kenan. Yace a ƙarshe ma Allah zai ce musu kai da kayan mallakar wuya ne su waɗanda aka zalunta ɗin. Kaga menene maganar Asadus Sunna? Yanfi raddul mazalim, yana kore raddul mazalim. Yanzu kana ganin zai yi wannan maganar ne sai mu ce to me yake nufi? Wato nan ya yarda da raddul mazalim kenan. Ya ce kai da kayan mallakar wuya ne, waɗanda aka zalunta za su tashi a tutar babu. Allah zai ce musu kai da kayan mallakar wuya ne, kuma ya yafe wa wancan. Shi fa Asad fa ba ma cewa yayi fa wai Allah zai biya su ba fa. Ba cewa yayi wai in Allah ya yafe wa wani sai kai Allah ya biya ka ba. Shi gaba ɗaya ya ce kai da kaya mallakar wuya ne. Su waɗanda aka zalunta za su tashi zero. To kana ganin laifi ne idan mutum ya yi magana a ɗauke ta a sa ta a faifayi, a fito da ita mutane su fahimci ma'anarta da saƙon da take ƙunshe da shi? Kana ganin wannan laifi ne? Ina zalunci a nan? Saboda Allah, duk wanda ya ce maganar Musa Yusuf tana nuna wato nafi raddul mazalimi, da Allah wanda ya faɗi wannan ya zalunci Musa Yusuf. Musa Yusuf ya ce babu raddul mazalim. In mutum ya je Allah ya yafe masa shikenan, masu haƙƙin sun tashi tutar babu, kai da kaya mallakar wuya ne. Wanda ya jingina wa Musa Yusuf cewa yana ganin adamu raddul mazalim, da Allah ya yi zalunci?
Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa.
Gaba ɗaya cewa mutane suna da haƙƙi, in ba su yafe ba sai an biya su haƙƙinsu, ya ce ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzon Allah ne ya faɗa ba. Yanzu saboda Allah, Alkanawi, wannan maganar ita za ka yi wa tafinta? Wannan maganar ta Asadi ita za ka yi wa lauya? Ita za ka yi wa lauya saboda rashin tsoron Allah? Wai a faɗi ina ne ya ce babu raddul mazalim. Wato wannan fa shine ba cinya ba kafar baya. Shi cinya ya ce ba kafar baya ya ce ba. A ce baka jin kunyar ma al'umma, Alkanawi? Wai a faɗi da Asadi ya ce da ya janye zagin da ya ce da ya ce maganar banza ce, ya ce ya janye wannan maganar banza ce ɗin. Da ya dawo kuma ya sake yin wata kwaɓa wacce ta ƙunshi jingina wa Allah siffa ta zalunci da kuma kamanta Allah da abin halitta. Ya ce kama babanka ne, in kai ɗan mutunci ne, in babanka ya ce ya yafe haƙƙinka, za ka ja da shi? Ina fata muna fahimta. Gabaki ɗaya abin tausayin da yake tattare da ku, Alkanawi, babban abin tausayin shine a daidai lokacin da kuke gwagwarmayar tabbatar da cewa a yi usulubi, raddi daban, cin mutunci daban, a daidai lokacin kuke kuma lafuzan da Wato sunan da kuke ba su kenan, cin mutunci da zagi. Kana kiran wayata ina ɗagawa, abin da ka fara da shi shine ni matsoraci ne. To da Allah, a cewa mutum matsoraci, yanzu ɗin nan ina zaune da hulata da babbar rigata a masallaci, nan mimbari na ne, ni ne limamin juma'a. Ba kai aiki ba. In na sauka za ka yi shirmanka. Yanzu wannan na sauka za ka yi shirmanka ɗin nan, wannan shine usulubin. To ayin kuka yi haka kun gama kenan. In kai haka, Alkanawi, ka nuna cewa tattauna abinda muke faɗa akan nasa ka zo ka tabbatar da shi. Abinda muke faɗa a kansa ka zo ka tabbatar da shi. Dama maganar da muke shine a cewa mutum yayi shirme. Muna tantama cewa ya halatta ko bai halatta ba. Mutum yayi shirme, a ce masa yayi shirme, muna tunani ya halatta ko bai halatta ba. To yanzu Alkanawi ya shigo ya tabbatar mana cewa ya halatta, domin gashi ya faɗa ce min nayi shirme. Kaga ya tabbatar mana halaccin cewa mutum yayi shirme. Ina fata muna fahimta. Abu na biyu, ya ce min matsoraci, ya tabbatar mana da halaccin cewa mutum matsoraci. To ina shi asalin abin da kake fafutuka a kai don ka tabbatar? To shi kenan fa, kun ga irin salon nasu da nake faɗa a wajen game da Anas. Da ya tashi raddin, sai ya nemo bidiyo na DSS, sannan kuma ya tafi ɗebo tsofaffin maganganu na game da Dr. Idris, ko maganganun Dr. Idris tsofaffi a kaina, dan hali irin na su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda suka dinga yi tsakanin Ausu da Khazraj, tuno musu da wani saɓani da suka yi a baya, ko da ku sun yafe wa juna, wannan ya wuce. Ɗabi'a ce ta munafiki, shi yana so ya tuna maka kai kun yi faɗa fa a da, karfa yanzu ku zama ƴan uwa, karfa yanzu ka manta da abin da ya gaya ma a da, kar shi ma fa ya manta da abin da ka faɗa masa a da, rigiman nan fa ta ci gaba fa. Kaga wannan salo ne na munafukai. Yanzu shi ma kun san me ya tafi? Wai ana zancen case ɗin mu fa shine na usulubi. Kun ji yana zance Malam Jafar da Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma wallahi zan faɗi wata magana yau wacce ban taɓa faɗin ta a social media ba. Wallahi tallahi, ina rantsuwa da Allah da babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai shi, ina kyauta zaton a faɗin arewacin Najeriya babu wanda ya taɓa yi wa Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Albani Zaria irin addu'o'i na alkhairi da na yi musu. Tun da suka bar duniya, ina tunanin babu wanda ya kai ni yi musu addu'a ta alkhairi. Amma me ake magana? Ana maganar maganganun da suka yi na kurakurai, ba za a yi raddin su ba? Ba za a yi raddin su ba? Maganganun Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, waɗanda yayi, waɗannan maganganu sun ba da gudunmowa a lokacin da su Muhammad Yusuf suke ƙoƙarin ƙirƙirar Boko Haram. A nan gefe guda kuma malaman da ake nunawa suna yin maganganun da suke dacewa da abin da Muhammad Yusuf yake karantar da su. Malam Jafar yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne, komai ya ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Ja'far ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan huɗubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga, irin waɗannan maganganu da ya yi a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunƙuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi kuwar jihadi, za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin Ɗan Fodiyo. Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga, har date yake bayarwa. To kaga duk wannan, shi kuma can Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Su kuma Malam Ja'far da Malam Albani ba su ankara ba suna waɗannan maganganun, ba su tashi ankara ba sai daga ƙarshe, bayan su Muhammad Yusuf ɗin sun ɗau makamai sun fara yaƙin, sai suka ankara, suka gane haɗarin abin, sannan suka kama raddi ga wato Boko Haram da waɗannan maganganu na shi Muhammad Yusuf. To kaga waɗancan maganganun nasu laifi ne mu ɗauko su mu yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma ce waɗannan maganganun ba daidai ba ne? Wai shi yana ganin yanzu ya ɗauko case ɗin Malam Ja'far da Malam Albani Zaria, yana ganin Wai bari ya yayi irin abin da wancan yaron yayi, Anas. Yana ganin yayi haka ma'ana zai canja mana akala, ya sauke mu daga kan topic ɗin da ake magana. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku sani addini ba abun wasa ba ne. Addini ba abun wasa ba ne. Addini ba abun wasa ba ne. Lokacin sallah yayi kusan har mun ƙara wasu 'yan mintuna ba a kira sallah ba. Haka jama'a, a yi haƙuri, nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.